Mutum baya ma so ma ai magana mutuwa. Kana fara magana mutuwa, ya za ka mana wannan magana? Ana magana shi bai so a yi taɗin mutuwa gaba ɗaya. Ba gafalalle kawai mutumin da baya so a yi taɗin abin da dole za a yi. Ya fi so a yi taɗin abin da an sa masa kwanan wata, an gaya masa ranar kaza akwai zaɓe, kana zuwa wannan magana za a yi ta yi. Amma abin da ya san za a yi kuma bai san kwanan watan ba fa, shi kuma bai so a yi magana. Za ka mutu yaushe, sai aka ƙi gaya maka kwanan watan. Don Allah, ba ya kamata kullum ka nemi bayani ana ɗan taɗi akan abun ba, saboda in ya zo ka zo a shiri? To bai son wannan taɗin. Abin da aka sa masa kwanan wata saura shekara 4 a yi, ya fara masa planning tun yanzu. Wannan shine kaswatul qulub. Jama'a, mu sani mu musulmi ne. Ba a hana ka siyasa ba, ba a hana ka sana'a ba, ba a hana ka kasuwanci ba, ba a hana ka karatun boko ba, ba a hana ka yin duk wani abu na harkar ka da za ka ɗaukaki duniyar ka, kai ka mora ko wasu naka su mora ko ƙasar ka ta mora ba, idan za ka bi ta hanyar halal. Amma ka sani, ba abin da ya kawo ka duniya ba kenan. Duk abin da za ka yi ka mora a duniya ribar kafa ce, ba ita ka zo yi ba a duniya. Mai haƙar rijiya ne ya shiga ciki, ya gama haƙar rijiya, sai ya samu wani abu na kayan ma'adinai a ciki yake ɗiba. Amma haƙar rijiya ne abin da ya kawo shi, ta yadda inda ya fara ya ga dutse a cikin, haƙura zai ya koma wani wurin. Don haka kai ma in ka fara wannan sai ka ga bai yi ba, za ka bari ka koma wancan. Haka kake ta neman duniya. To daga ka samu kuma sai ka manta me ya shigo da kai. Yanzu kai ne fa ka shiga rijiya, ka je neman ruwa, baka ga ruwan ba, sai ka samu wani abu na ma'adinai, sai ka manta cewa a rijiya kake, sai ka fara harka kawai ka baje koli a cikin rijiya. Ai ya kamata ka sani a rijiya kake. Da rijiya da duniya, ina ne fa haɗari? Duniya wallahi tallahi ta fi haɗari, saboda wannan rijiyar ana iya cire ka. A duniya akwai wanda zai iya cire ka? In istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu. Wanda ya ga zai iya gudu yayi escape, kar ai wannan harka ta kiyama da shi, ya gwada ya gani. Akwai duk abin da za a yi a ranar kiyama, wallahi za a yi da kai. Don haka tunda dole sai an yi, kuma baka san kwanan wata ba, ka tsaya kana ta harkokin duniya har su saka ka manta da maganar mutuwa, ka manta da maganar kabari, ka manta da maganar barzahu. Mumini ba haka yake ba. To ya ake magance wannan ciwon? Idan mutum wannan ciwo ya kama shi, na ɗaya da ce ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Yawan ambaton Allah yana sa zuciya ta nutsu, zuciya ta shiga cikin taitayinta. Kana yawan ce subhanallah, zaka rinka tuna Allah. Albarkar wannan sunan da kake faɗa zai sa Allah zai sa wannan sunan ya zauna a zuciyarka. In ko akwai Allahu a zuciyarka, to shedan ba zai samu damar da zai wawure komai a cikin zuciyar ba. Alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, karanta alqur'ani, duk wani abin da ka san ambaton Allah ne, yawan sallah, wa aqimi salata li dhikri. To wannan duk yana sa zuciya sai ta yi laushi.